أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu sauraron wannan tasha da shirye-shiryenta, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi mana fatan alkhairan Allah masu yawa tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. To kamar yadda muka sani, a yau insha Allah shirinmu wanda zai zo shine hanyar sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka sani, sanin Allah subhanahu wa ta'ala shine gata ga ɗan adam a duniyarsa da lahirarsa. Da haka kada ɗayanmu ya kasance ya zauna bai san mahaliccinsa ba. Idan mutum bai san mahaliccinsa ba, ba shi da amfani a duniyarsa, ba shi da amfani a lahirarsa. A cikin wannan shiri ne muka taho magana akan cewar idan mutum bai san Allah ba, ba zai so shi ba. Haka idan bai san Allah ba, ba zai girmama shi ba. Haka idan bai san Allah ba, ba zai ji tsoronsa ba. Haka idan bai san Allah ba, ba zai kaɗaita shi da bauta ba. Da sanin Allah ne duk mutum yake iya irin waɗannan ibadun. Da haka idan mutum yana ya san Allah, to idan ya zamana cewar ya so Allah subhanahu wata'ala, sai san sai zama na gaskiya. Amma duk wanda bai san Allah ba, duk irin kumfar baki da zai yi, ina son Allah, wancan ta ce tana son Allah, wancan ya ce yana son Allah, waɗancan su ce suna son Allah, duk zai zama cewar kawai suna faɗa ne da fatar bakinsu. Saboda kamar yadda aka yi bayani, san Allah dole sai ka hau wasu matakan ayyuka, su ne guda 10 da aka faɗa suka gabata. To idan mutum ya hau kan waɗannan matakan, yanda kuma zai gane cewar ayyukan da ya yi sun karɓi wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana ƙaunar da ya nuna wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya yarda da ita, da haka me sakamakonta? To shi ma Allah subhanahu wa ta'ala zai so shi. To don haka idan mutum ya cika waɗancan ayyuka guda 10 da na faɗa, to zai gane alamar Allah subhanahu, in dai gaske yake, zai gane alamun Allah subhanahu wa ta'ala shi ma yana son sa. Shine na fara faɗar su, na faɗi guda 3 wancan sati, kuma insha Allah zan ci gaba. To yanzu alama ta 4 wanda bawa zai gane Allah subhanahu wa ta'ala yana son sa bayan shi ya so Allah kenan, yadda Allah ya tsara. Alamar ita ce Allah subhanahu wa ta'ala zai jarrabe shi a addininsa da kuma duniyarsa, wato zai dinga fuskantar jarrabawa. To anan abin da nake so mu fahimta ƴan uwa, da yawan mu ba mu fahimci jarrabawa ba. Kawai abin da muke tunani, duk wani abu da ya same mu, da abin da muka janyo da abin da bamu janyo ba, dukkanin su jarrabawa ne. To abin da za mu fahimta a rayuwa, akwai jarrabawa, akwai kuma horo. Kamar misali, horo shine duk lokacin da mutum ya kauce wa ƙa'ida sai wata musiba ta same shi, to kada ya kuskure ce jarrabawa ce. Wannan horonsa aka yi sakamakon rashin daidai da yi. Kamar misali, mutum ne Allah subhanahu wataala ya arzuta shi da ɗa ko ya arzuta shi da ‘ya'ya. Allah ya wajabta masa akan cewa ya tarbiyyantar da ‘ya'yansa tarbiyya ta addinin musulunci. Wannan tarbiyya kuma yanda aka wajabta masa nan wani gata ne, saboda in ya tarbiyyantar da su kuma alkhairinsa ne duniyarsa da lahirarsa. Haka kuma farin cikinsa ne kuma farin cikin waninsa ne a duniya da lahira. Sannan idan ya mutu ladansa ba zai yanke ba saboda ya bar jari a cikin duniya. To idan mutum ya ƙi jin wannan magana, Ya ƙi yin amfani da abin da Allah subhanahu ta'ala ya umarce shi, ya yi abin da ya ga dama, me zai faru? Sai zama cewar ‘'ya'ya sai suka lalace, ‘'ya'ya sai suka karkace, ‘'ya'ya sai suka ƙi bin Allah. Alhalin dalilin rashin tarbiyyarsa ne ya janyo musu suka ƙi bin Allah subhanahu ta'ala. To wannan lalacewar su ba jarraba ba ce, kada mutum ya kuskure ce jarraba ce. Wannan lalacewar su horo ne, sakamakon aikin da ya yi ne na rashin yi musu tarbiyya. Haka ma idan mace ta je ta ɗauko miji wanda bai san Allah ba, bai san addinin Allah ba, sai ta aure shi saboda tana kwaɗayin kuɗin shi ko don nasaba ko don wani abu dai, bata ba abin da shari'a ta faɗa mata ba cewar iyayenta su taimaka mata akan ta auri miji na gari salihi, suka je suka yi abin da suka ga dama, idan ya zo yana azabtar da ita ya zame mata shetan, to ba za ta ce an jarrabe ta da shi ba. Kuskurenta ne ta je ta ɗauko shi. Da haka sai dai kawai mutum ya ba hanyar da zai tubar wa Allah subhanahu wataala, ya koma ga Allah. Idan Allah ya so sai ya canja masa al'amura. Haka ma idan namiji ne je ya ɗauko mace saboda yana son ta, saboda kyanta, saboda nasaba, saboda kuɗinta, bai lura da addini ba, bai ji abin da Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa masa ba, alaika bi zati din, bai ji ba, bai ji tsoron kalmar da Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa ba, taribat yadaka, duk bai ji ba. Ya je ya ɗauko ta, sai daga baya ta zo ta zame masa sarƙa, ta zame wa ‘'ya'yansa, ta zame wa ‘'yan uwansa. To kada ya kuskure ci jarabarsa a kai, laifinsa ne ya dawo masa saboda bai ji abin da shari'a ta faɗa ba. Allah ya fita haƙƙinmu, komai an faɗa mana, ma farratna fil kitabi min shay. To da haka wannan horo ne ‘yan uwa. Ita jarraba tana samun mutum ne ba tare da ya aikata komai ba, katsam abu yake samun mutum. Haka duk lokacin da mutum ya ga wani abu ya same shi kwatsam ba tare da ya yi wani abu ba, to yi wa Allah kyakkyawan zato cewar Allah zai fitar da shi. Ya roƙi Allah subhanahu wataala akan ya ba shi ikon ya ci wannan jarrabawa. Amma idan shi ya jawo kansa kuma, maza maza ya koma ga Allah, ya ta tuba, ya ta tuba, shi ma Allah subhanahu wataala sai ya baddala abin, sai zai masa alkhairi. To don haka jarrabawa Allah subhanahu wataala yana yin ta ne saboda nuna alamar yana son bawa. Don haka ma gwargwadon addinin bawa da gwargwadon addi'an imaninsa ake jarrabarsa. Ma'ana idan imanin mutum ya zama high, to jarrabawarsa za ta zama high. To wannan shine tsarin. Don haka an Sa'ad bin Abi Waqqas, sahabin Annabi ne alaihi salatu wassalam, Allah ya ƙara masa yadda da dukkanin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce qultu ya Rasulullah, ya ce da Annabi alaihi salatu wassalam, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce ayyin nas ashad bala'an, ya ce wani mutane ne suka fi tsananin, ma'ana aka fi tsananin jarrabarsu? Qala al-anbiya, sai Annabi alaihi wasallam ke cewa annabawa ne, wato su ne suka fi kowa fuskantar jarrabawa mai tsanani. Sai ce daga su, sannan sai Annabi alaihi wasallam yake faɗa masa daga su sannan sai waɗanda suke biye da su a daraja. Haka step by step, step by step, darajarka jarrabawarka, imaninka jarrabawarka, imani gwargwadon imaninka da addininka gwargwadon jarrabawarka, haka za a yi ta tafiya. To don haka idan muka duba muka gani irin wannan jarrabawar da take zuwa saboda soyayyar Allah ga bawa, za mu ga cewar ƙarshe abin da take zama wato wani katafaren alkhairi ne wanda bayi za su dinga tattauna shi har su mutu, har duniya ta ƙare. Lada ne da daraja, duk lokacin da irin wannan jarabawa ta zo ɗaga daraja ake yi. Yanzu bari na ba da misali game da farko-farko manya-manya kenan, al'anbiya. Yanzu kamar Annabi Ibrahim, Allah ya ƙara masa aminci da yadda, lokacin da yake a ma'ana a rayuwar shi ya samu tsawon lokaci kafin ya haihu. Sai daga baya Allah subhanahu wata'ala sai ya arzurta shi da haihuwa tare da Nana Hajara. Da haka bayan ya haifi Annabi Ismail, sai Allah subhanahu wata'ala sai ya umarce shi ya ɗauki Nana Hajara, ya ɗauki Annabi tare da Annabi Ismail ƙaramin ɗanta, ya kai su wurin da ba kowa, babu komai, ba ruwa, ba tsirrai.
Haka kuma Annabi Ibrahim ya amsa, afwan, haka Annabi Ibrahim ya amsa wannan kira, ya ɗauki Nana Hajara da Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, ya tafi da su wannan wuri, Makka kenan. Abin da zai tabbatar mana da cewar Allah subhanahu wata'ala shi ya umarce shi, wato shi ya jarrabe shi ya umarce shi, abin da ya faru tsakaninsa da Nana Hajara. Saboda lokacin da ya kai su ya bar su a wannan wurin, sai Nana Hajara miraran take cewa da Annabi Ibrahim, ina za ka tafi ka bar mu a wurin da babu wani mutum a ciki kuma babu komai, ba kowa ba komai. Saboda haka Annabi Ibrahim bai iya waiwayawa ya kalle ta ba, saboda shi mutum ne mai tausayi. Don haka sai ta ce masa, Allahu amaraka bihada, Allahu alladhi amaraka bihada. Ta ce Allah shine wanda ya umarce ka da wannan. Sai ya ce mata na'am, ya amsa mata, wato Allah ne ya umarci ni ne haka. Saboda haka sai ta ce to idan haka ne ba zai tozartar da mu ba. Kun ga yanda muminai suke, me ta yi aka ɗauke ta, ba laifin da ta yi. Shi me ya yi aka ce masa ya kai ta, ba laifin da ya yi. Ya yi tsawon shekaru ya manyanta babu ɗa, aka ba shi ɗa. Subhanallah, aka ce zubar, ba abin da suka yi. To haka jarraba take, irin jarrabar da kake gane cewar an maka ne saboda su, ba an maka bane saboda a hore ka, ana so ka koma daidai irin a hore ka. Ba laifin da suka yi. Da haka da ya tafi ya batta, me ya faru? Duba mu ga abin da sanadiyar Nana Hajar a wurin nan. A dalilinta Allah subhanahu ta'ala ya arzurta su da Zamzam. Mu duba mu ga Zamzam a lokacin me ya haddasar Makka ta zama garin gasken gaske. Subhanallah. Ya zama cewa suka samu ruwa, ruwa ma wai ba ruwa adi wai irin ruwa da ka sani ba, a'a, ruwa wanda yake waraka ce ga duk wanda ya sha shi da niyya, ba kuma warakar cuta guda ɗaya ba. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa ma'u Zamzam da niyyar da mutum ya sha. Da haka duk wanda ya sha ruwan Zamzam da niyyar da ya sha, ya warkar masa da wancan ciwo, ya warkar masa da wannan, ko da wace niyya Allah subhanahu ta'ala zai ba wa mutum gwargwadon niyyar da ya sha wannan ruwan Zamzam. Mu duba mu ga yanzu darajar ruwan Zamzam. Ina ga ba a yi wata guda ba aka sai lita 5 14,000. Subhanallah. Ruwan Zamzam alkhairi. Sannan bayan wannan, a dalilin Nana Hajar, subhanallahi, ibada ta sa'ayi ta tabbata. A dalili ita ce asali. Duba sa'ayi da ake yi, shi yana daga cikin rukuni a cikin rukunin aikin hajji. Rukuni ne. Mutum ya hajji bai yi sa'ayi ba, ba shi da hajji. Mutum ya umra bai yi sa'ayi ba, ba shi da umra, saboda rukunai ne. Rukuni ne a ciki. To bayan wannan kuma ya zama na cewar a dalilin zamansa a nan wurin aka haɗa auratayya, suka haɗa auratayya da Larabawa, ya zama cewar a cikin zuriyarta ne aka haifa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ƙarshen alkhairi. Wato Allah subhanahu wa ta'ala abin tsoro ne. Da haka a kullum abin da irin nake faɗa, sai mutum ya nutsu tukunna zai iya mu'amala da mahaliccinsa mu'amala kyakkyawa. In mutum yana cikin hayaniya ya ruɗar da kansa, ba zai iya fahimtar wani abu ba. Allah abin tsoro ne, zaka ga ya aiwato, ya tsiro, ya sabbaba wani abu. Zaka ga wani lokaci rai baya so, akwai abin da yake so yayi, kuma wallahi sai yayi. Ko da yardar bawa ko ba yardar bawa sai yayi. To lafiyar bawa ya sallama wa mahaliccin shi. Alkhairai daban-daban daban-daban, Makka ta zama gari, duba inda Makka ta yanzu take. Duk irin matsayin musulmi, duk shekara zuciyarsa tana can, sai dai ban san wani ba. Duk matsayin da ya kai, duk abin da yake takama da shi, duk shekara zuciyarsa tana can. Da wanda zai iya da wanda ba, kowa ransa yana can, sai dai idan ba a kira shi je ibada a can ba. To wannan kenan, kun ga irin jarrabar da Allah subhanahu wataala ke yi wa annabawa, gagarumar jarraba. Yanzu aka ce ka ɗauki matarka da ɗa ɗan ƙarami ka je ka kai ta wannan.
Komai zai iya faruwa, amma kuma bai faru ba, sai alkhairi ne ya faru. To in muka duba annaba su ne on top. Mu koma wajen Nana Maryam, mun san cewar ba annabiya bace, amma dubi yadda Allah subhanahu wataala ita kuma yi mata. Sai mu lura da zami abin da zamu lura shine me suka yi aka yi musu wannan abin, shine zamu bambance mu zauna lafiya. Dan yanzu magana kowa ce Allah ya jarabe ni, Allah da me ya jarabe ka ko ka jarraba kanka? Kowa irin complaint ɗin sai ta complaint kai ta complaint, ai ta zargin ikon Allah, bayan mutum shi ya cutar da kansa. Mu fahimci wannan yan uwa. Mun ga yanzu dai na Hajara ba abin da ta aka ɗauko ta aka kata, Annabi Ibrahim ma ba abin da aka ce kawo iyalin shi. To duba Nana Maryam. Nana Maryam mahaifiyarta ta yi alwashi, ma'ana ta yi burin ta haifi wanda zai bautata wa Allah subhanahu wata'ala, sai zama na cewar Allah sai kawai wani abu daban. Haka Allah ke abubuwansa. Namiji ta roƙa wanda zai ibadar masallaci ya bautata wa Allah, saboda namiji ya fi kusa da dawwama cikin ibada fiye da mace. Ya danganta da macen, sai kuma Allah ya nuna cewar komai yana iya faruwa in ya so. Sai kawai tana haihuwa sai ta ga mace aka bata. Macen nan kuma hikimar Allah sai Allah ya saukar da ƙudurarsa a kanta wanda ta fi ta namijin. Nana Maryam ko haka Allah ya amsa mahaifiyarta, tana tashi sai zama na cewar sai ibadan masallaci. Duba sura guda a cikin Alƙur'ani tana na Maryam. Sura guda, wato lokacin da ta kama ibada, ta kama ibadarta. Allah subhanahu wata'ala ke cewa A'udhu billahi minash shaitanir rajim, fattakhadhat min dunihim hijaban. Wato tsakaninta da mutane sai ta saka shamaki dan kada a ganta, kada a dame ta da hayaniya, ta samu sakewa ta ibadarta ikhlasan lillahi kamar yadda bayin Allah suke. Ta zauna ita kadai, subhanallahi. Kun ga ta 'yan manyan mutane. Duba mahaifiyarta burin da ta sha da addu'ar da ta yi da yadda Allah subhanahu ta'ala ya amsa mata. Cikakkiyar mace mai kamala, subhanallah. Saboda haka tana cikin ibadarta, ta sa shamaki, ta keɓance, sai jarraba ta zo. Subhanallah. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala sai ke cewa fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiyan. Allah subhanahu ta'ala sai ya aika mata mala'ika Jibrilu da sura kyakkyawa ta mutum. Saboda haka da mala'ika Jibril ya zo, to ta kawwame kar a ganta ba wanda, saboda kawai ta ibada, ta kusanci mahaliccinta, ta kaɗaita da mahaliccinta. Saboda haka kawai sai ta gani, sai ta ga mutum haka kyakkyawa irin haka mutum nutsatse kamalallen mutum. Da haka farkon abin da ta fara cewa sai ta nemi tsari a gurin Allah mai rahama daga shi. Ta ce in dai ya kasance taqiyan mai taƙawa ne, to kada ya cutar da ita. To nan da nan sai mala'ika Jibril ya faɗa mata cewa inna ma ana rasulun rabbiki. Ya ce a shi ce shi kaɗai manzon mahalicinta ne, an turo shi ne saboda me ya busa mata Annabi Isa ta haife shi. Wato haka Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabi mala'ika Jibril da kalmar kun fa yakun, ya busa wa Nana Maryam ta haifi annabi, ma'ana ta ɗau cikin annabi Isa. Allah ya yi haka ne saboda ya nuna ƙudurarsa da faɗin ikonsa akan komai zai iya. Kuma sannan annabi Isa ya zama rahama ga dukkanin wanda ya bi shi. Wannan shine abin da hikimar da aka yi Allah subhanahu wata'ala ya haka. To da Nana Maryam ta ji wannan, sai take cewa qalat anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya. Sai ta faɗa abin da a tabi'iyyan ya za a yi ya zama cewa tana da ɗa, ma'ana ta ɗauki ciki. Yaya za a yi ya zama haka ta zama tana da ɗa ta haihu? Ta ce ba wani namiji da ya taɓa taɓa ta, sannan ita kuma ba mazinaciya ba ce. To sai mala'ika Jibril ya faɗa mata cewar wannan abu ne mai sauƙi wajen mahaliccinta, tunda saboda me? Saboda ya halicce ta.
Shi ya halicci komai, shi ya tsara za a haihu ta ma'ana ta hanyar mahaifi, saboda haka komai zai iya. To wannan idan muka yi tunani, budurwa kammalalliya wadda ba irin ta a zamanin, ta ƙaurace wa mutane saboda ibada kawai. Nana Maryam da ake aiko da abincin aljanna, mun san kuma ɗabi'ar mutane abadan abadan ‘ya'yan Adamu ‘ya'yan Adamu ne. To yaya mutum zai fuskanci wannan jarrabawa? Saboda haka Allah subhanahu ta'ala ya hukunta abin da ya hukunta na halitta Annabi Isa a tattare da Nana Maryam har izuwa lokacin da za ta haife shi. Don haka bayan da Nana Maryam kuma ta kusa haihuwa, afwan, bayan da Nana Maryam ta ɗauki cikin Annabi Isa, sai kuma ta tafi nesa, ta tafi nesa, ma'ana wuri mai nisa, saboda ta kuma samun wata nutsuwar. Har lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya kawo mata ciwon naƙuda, ta yi shi kusa da kututturen dabino, wato kututturen dabino wanda yake subhanallahi, kututturen dabino busasshe, gashi ba ruwa inda take, ba abinci inda take, ga tsananin kuma ciwo na haihuwa. Subhanallah, jaraba daga Allah. Sai kawai ta ji fanadaha min tahtiha, sai ta ji kawai Annabi Isa ya kira ta daga ƙarƙashinta, wato daga ƙarƙashin ƙafafuwanta. Abin da ya ce mata, Allah ta hazani, kada ki yi baƙin ciki. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyan, ya ce haƙiƙa Ubangiji ya sanya ƙorama a ƙarƙashinki. Sannan sai kuma ya ce mata ta girgiza wannan kututturen dabina, wanda busasshen kututturen dabino ne. Duk lokacin da aka ga kututturen dabino ai ya daina 'ya'ya. To amma fa ta fara cin ribar jarrabawa, ta fara cin girmamawar Allah subhanahu ta'ala ta hanyar jarrabawa. Saboda haka Annabi Isa ce mata wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla, ta girgiza wannan kututturen dabino, tusaqit alayki rutaban janiya, wato nunannun ƴaƴan dabino za su dinga faɗuwa. Haka kuma ta yi. Sannan ya ce mata fakuli washrabi wa qarri aina, ya ce don haka ki ci ki sha kuma ki kwantar da hankalinki, wato kada ta damu. Subhanallahi, bishara ta farko kenan. Bishara ta farko bayan da ta yi haƙuri, ta bi umarnin Allah subhanahu ta'ala, ta cinye wannan jarraba, kuma haihuwa kuma ta zo mata, sai aka fara mata bishara ta farko ta ga wa za ta haifa. Dama Allah yana so ya nuna cikakken ikonsa ne da rahamarsa. Da haka da yi mata wannan maganar, ta ci ta sha, sannan kuma sai yake ce mata fa'in ma tarayinna min al-bashar ahadan, sai yi mata maganar cewa idan ta ga wani, wato duk mutumin da ta gani kada ta yi masa magana, saboda a yanzu lokacin maganganun mutane ne. Wata take ibada, ta kawwame tana ibada, ta saka shamaki, ta tafi tana ibada, subhanallahi, ana turo mata abinci daga aljanna, yau kuma an ganta da ɗa ba ta yi aure ba, to lokacin maganganun mutane ne. Da haka sai ce mata duk mutumin da ta gani, abinda kawai za ta ce masa inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Abinda za ta ji kawai ta ce ita ta ɗauki alkawari ne ga Allah na kame bakinta, ba za ta yi magana da wani mutum ba a yau. Ta yi shiru. Sannan kuma ta ɗauke shi sai ta nufi wajen iyalanta da shi, ta nufi wajen ‘yan uwa ta tafi da shi, saboda ina za ta? Subhanallah, lamari kuma ya juya. Fa'atat bihi qaumaha tahmilu, sai ta zo wa mutanenta da shi tana ɗauke da shi, ta taho da shi tana ɗauke da shi. Yo mutane suna ganin ta, ‘yan uwa ana ganin ta, mun san ɗabi'ar mutane, mutane ‘yan Adamu ne tun daga farko har ƙarshe, sai dai wani ya fi wani nagarta.
'Yan uwa, ana ganin Nana Maryam sai suka fara cewa, ya Maryamu, haƙiƙa kin zo da babban abu, laqad ji'ti shay'an fariya. Suka nuna cewar mahaifinta mutumin kirki ne, mahaifiyarta kuma bata kasance mazinaciya ba. To Nana Maryam suna cikin wannan maganganu, suna maganganu, kawai sai ta nuna musu Annabi Isa, sai ta yi musu ishara da shi da hannunta, fa asharat ilai. Dan haka da ta faɗa musu haka sai suka ga kuma kamar wani abu ma ta musu. Ya za yi suna magana da ita? Ya za a yi suna magana da ita sannan kuma ta musu nuni da jaririn da yake zanin jego? Tana nuni da shi ko sai Annabi Isa sai kawai ya kama magana. Annabi Isa sai ya fara bayani cewa shi bawan Allah ne, lallai shi bawan Allah ne. Allah ya ba shi littafi kuma Allah ya sanya shi annabi ne. Sannan Allah ya sanya shi mai albarka a duk inda yake, kuma Allah ya umarce shi da yin sallah. Sannan kuma ya umarce shi da ba da zakka, sannan kuma ya sanya shi mai matuƙar bin mahaifiyar shi, kuma bai sanya shi mai girman kai mai sabo ba. Subhanallah, sai zama cewar Allah subhanahu ta'ala ya wanke na Maryam. To mu duba mu ga irin jarrabar da Allah subhanahu ta'ala ya yi mata, da yanda ta shanye, da kuma yanda Allah subhanahu ta'ala ya mai da jarrabar wani abu na daban wanda baki ba zai iya lissafa shi ba. Tunda daga ƙarshe dubi matsayin Annabi Isa. Annabi Isa a jerin annabawa shine na uku, daga Annabi Muhammad shine na huɗu afwan. Daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, sai Annabi Musa alaihi salatu wasalam, sannan sai shi alaihi salatu wasalam. Matsayi matsayi na gaske. Sannan yanda Allah subhanahu ta'ala ya shaide ta, ya wanke ta, ya fitar da ita, ya ɗaukaka ta, ya ninka ladanta, ya martaba ta. To haka jarraba Allah subhanahu ta'ala yake. Idan Allah subhanahu ta'ala ya so bayinsa, yana daga cikin alamar da yake nunawa jarraba su, kuma idan ya jarraba su wani matsayi yake so ya ba su. Don haka waɗanda suke da cikakken imani ba sa kwalu-kwalu wajen jarraba Allah, su ne annabawa. Za ka ciwa duka jarrabawan suna cinyewa. Haka wanda suka bi su, wanda suka bi su, wanda suka bi su, gwargwadon imani gwargwadon jarrabawa, gwargwadon imani gwargwadon jarrabawa. Wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake mu'amala da bayinsa idan yana son su. Idan kuma ka duba muka gani, dubi irin jarrabar da Allah subhanahu wata'ala yi wa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Nana Aisha dubi mu ga matsayinta, ta auri Annabi alaihi salatu wasalam tana ƙasa da shekara 10. Sannan mijinta shine shugaban halitta wanda babu wani wanda ya kai shi matsayi wurin Allah, ba wanda ya kai shi matsayi ballantana ya fi shi wurin Allah subhanahu wata'ala. Sannan mahaifinta shine wanda a kafatan ɗin musulmi ba wanda ya fi shi daraja, shine on top a dukkanin al'ummar musulmi. Mahaifiyarta mutuniyar kirki, sahabiya ta Annabi alaihi salatu wasalam. Ma'ana irin gidan tarbiyyar da ta fito da gidan tarbiyyar da ta faɗa. Kammalalliyar mata mai son Allah, mai son ma'aiki, mai son Annabi alaihi salatu wasalam. So na gaske wanda aka tambayi Annabi alaihi salatu wasalam wa ka fi so a cikin mata, ce Aisha. To amma mu duba mu gani a ƙarancin shekarunta da kamalarta da irin tarbiyyar da take ciki na gida, sai da aka samu munafukai suka yi mata sharri, Allah ya jarabe ta da wannan sharrin. Aka yi mata sharri, sharrin da ya fi komai muni a gurin ƴa mata shine sharrin zina. Amma me ya faru? Da ta cinye jarrabar, ta shanye ta, ta ci wuyar, Allah subhanahu wata'ala sai ya wanke ta da ayoyin da har duniya ta ƙare ana karanta su, a aljanna ma za a ci gaba da karanta su. Aka wanke ta, aka goge, so ake ne, so ake a ce a nuna ita wace ce. Haka Allah yake da ikonsa. Da haka to haka jarraba take. Za mu ga cewa Nana Aisha da aka yi mata wannan sharrin, me ta yi? Me ta yi aka yi mata wannan sharrin? To a nan za mu fahimci ‘yan uwa, jarraba daban, horo daban. Idan aka hore ka, maza ka koma wurin wanda ya hore ka, ka tuba, ka kyautata alaƙarka da shi. In kuma jarraba ce, Ka saki jiki, ka nemi taimakonsa akan ka cinye, to da izinin Allah wata fadala ce da alkhairi da karamci na Allah subhanahu wata'ala wanda zai kawo. Don haka ‘yan uwa, fatan alkhairan Allah masu yawa a gare mu, da fatan mun fahimci wannan. Insha Allah wani sati zan ci gaba da faɗar alamomin da bawa zai gane Allah subhanahu wata'ala yana son sa. Wallahu ta'ala a'lam, wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.